Akramakallah, mun samu tambaya daga ‘yan Rufa'i Muhammad Zango. Ya ce wani bawan Allah ya manta kwalin sigarinsa a wajen da yake sana'a, wato a gurin sana'a shi ‘yan Rufa'i Muhammad Zango. Ya ce ya san mutumin, amma sai ya hana shi kwalin sigarin, ya je jefar da ita a inda ba wanda zai gani. Ya ce shi wannan mutumin mai kwalin sigarin yana bin sa haƙƙi a lahira sai ya biya shi?
To, na farko Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Wanda ya ga abin ƙi, abin ƙi yakan zama abin da shari'a take ƙi, hankali ma yake ƙi, al'ada mai kyau ma take ƙi, kamar ita sigari. Ita sigari ai tana cutar da mutane ta fuskoki wajen 20, amma manya daga ciki guda biyar ne. Na farko, mai shan sigari yana cutar da kansa.
Kansa da kansa.
Eh, ai shi yasa ake rubuta a jikin kwalin cewa shan sigari is dangerous to your health. Shan sigarin nan da kake yana da hatsari a kan kanka mai shan sigarin. A fa jikin kwalin ake rubuta saboda a yi maka bayani abin nan da zaka sha yana da hatsari. Huhunka, lafiyarka, wasu ma ba sa wa mai shan sigari inshora don za su iya asarar kuɗinsu ya mutu a kowane lokaci. Sannan na biyu ga almubazziranci. Mutum zai sai karan sigari ₦100 ya hayakantar da ₦100 nan ya bushe ta tai sama.
Tabi iska.
Ta bi iska, sai dai ka ga hancinsa yana fitar da hayaƙi kamar salansar Roadmaster. Duk ya yi almubazziranci. Kaga wannan shi ma abin nan. Na uku, yana cutar da wanda yake kusa da shi.
Haka ne.
Saboda albasa da tafarnuwa da lawashi.
Tafarnuwa, eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gansu magani ne, halal ne kuma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda albasa tana da warin albasa ko ƙanshin albasa ake cewa.
Ƙanshi, eh to tafarnuwa an fi danganta ta da wari ko? Amma ita ma
Ana cewa warin albasa ko ƙanshin albasa.
Duk akwai ƙanshin albasa.
Ƙanshin albasa, warin albasa.
Warin tafarnuwa.
Warin tafarnuwa, ƙanshin tafarnuwa, ƙanshin lawashi. To wannan saboda gashi halal ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa ko ya ci lawashi kada ya zo masallaci lokacin da bakinsa yake warin albasa ko tafarnuwa ko lawashi, saboda yana cutar da mu da warinta.
Haka.
Mala'iku ba sa son warin tafarnuwa da albasa da lawashi. Haka wasu mutane da yawa ma ba sa so. In ka ci albasa, duk da ladan jam'i da wajabcin zuwa jam'i, amma an ɗauke maka don kakka cutar da wani. To mai shan sigari ya fi cutar da mutane fiye da albasa da lawashi da abin nan. Dan duk wanda ya zauna kusa da kai yana shan sigari sai ka ji wannan warin. Sannan kuma hayakin ne ma yake busawa, an ce wanda yake kusa da mai shan sigarin ya ma fi cutuwa Shi yasa a wasu ƙasashe idan mutum zai auri mace ko za ta auri namiji, idan bata gaya masa tana shan sigari ba ko bai gaya mata shan sigari ba, sai an musu tara.
Fiye da mai sha.
Sai in ka zo aure sai ka gaya matar, to fa ina shan sigari. Za ki auri mai shan sigari?
In ta amince.
In ta amince. Haka ita ma matar sai ta ce maka, to fa ina shan sigari, za ka yadda ka aure ni ka auri mai shan sigari?
Subhanallah.
Sai an yi wannan bayanin. To sannan kaga shan sigarin nan yakan haifar da gobara.
Akwai haka.
Ka gane, daga cikin hatsarin sigari. Shi yasa zaka ga duk gurare masu mahimmanci, cikin jirgin sama, no smoking. Gidajen mai inda ake sayar da gas ko mai ko fetur ko diesel, no smoking. Duk wasu manyan gurare, no smoking, no smoking. To me smoking ɗin nan da ake hanawa a manyan gurare? Saboda in ka kunna wuta wani gurin su kitchen, wajen da ake aje gas, sai kaga an sa no smoking, saboda smoking ta yi halakar da dukiya mai yawa, ta halakar da rayuka mai yawa. To waɗannan dalilan ya sa idan ka tsinci sigarin mutum ba za ka bashi ba.
Haka.
Sai ka je ka halakar da sigarin, kamar yadda mun ƙwace giya wai ma ba mai ita.
Sosai.
Saboda haka sai ka mutum ya yadda kwalin sigarin, sai ka masa shiru ka take ta. Kai, ina sigari na? Ka ce duba. Duk da ya sai sigarin da kuɗi, amma ka taimake shi da yake sha sai ka bashi. Duk waɗannan abubuwa ne na cuta. Zai cutu, zai cuci al'umma, zai cuci. Saboda haka dan ka halakar da wannan, ba za a ce yana bin ka bashin kuɗin sigari ko kuɗin wiwi ko kuɗin kafso ko kuɗin marisa ko kuɗin wato koken ɗinsa da ka halakar masa ba. Dama kamata ya wannan ma a hana. To kaga ashe kenan babu alhaki, babu kuma wato haƙƙi na wanda ka halakar da sigarinsa Da wanda ka halakar da wiwinsa, da wanda ka halakar da koken ɗinsa, da wanda ka halakar da wato ƙwayarsa wacce yake sha yake buguwa ko yake sha yake cutuwa, sawa'un muskiratu ne ko mufqidatu ne ko kuma murqidatu.
Haƙƙi.
Murqidatu, mufsidatu, muskiratu. Murqidat muna raka abin da ke hana bacci. Mufsidat abin da yake ɓata jiki. Sannan kuma sai muskiratu abin da ke sa maye. Duka waɗannan abubuwan malamai sun ce in aka halakar da su babu alhaki.
To masha Allah. Masu kallon mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan nan da muke saurara, amin. Sai kuma lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin sannan, a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin Darus Sunna Studio da ke shirya wannan shirin da kuma gabatar muku, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran 'yan uwa abokan aiki irin su Injiniya Salahuddin Armayau da kuma Umar bin Kamis da suka yi ɗawainiya wajen ganin cewa shirin ya zo muku a cikin nasara. Habib Ja'far Madobi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.